ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكا قلبي وطابا، ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في العبادة والخلق والتقدير، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة ربه وهدى الناس إلى صراط الله المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, manya da yara, maza da mata, waɗanda suke kallon wannan tasha mai albarka a wannan lokaci, bayan sallama irin ta addinin musulunci kamar yadda ya gabata a cikin wannan shiri namu na tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yau za mu yi tsokaci a kan shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya shafi wato juriya da kuma haƙuri. Saboda juriya da haƙuri abu ne mai falala, saboda haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ambace shi a cikin ayoyi da dama a cikin littafinsa mai tsarki. Haka kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanai akan abin da ya shafi haƙuri da juriya a cikin wato hadisai masu ɗimbin yawa, wanda gwargwadon iko za mu taɓa waɗansu daga cikin waɗannan ayoyi da kuma ingantattun hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi juriya da haƙuri. Saboda bawa ba zai wadatu ga barin ya zama mai juriya da haƙuri a wannan rayuwa ta duniya a dukkan halin da bawa ya samu kansa, domin abin da zai samu bawa ko bawa ya same shi a cikin wannan duniya wanda ya shafi sai an yi haƙuri ko an haɗa da haƙuri, baya fita daga layin nau'uka guda biyu ko dangogi guda biyu. Abin da yake buƙatar haƙuri da juriya da tsayawa a kan daidai, abu na ɗaya shine ɗimbin ni'imomi da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake yi wa bawansa. Yana buƙatar ya haƙuri a kan wannan ni'ima, ya jure, ya karɓe ta, ya aiwatar da ita kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake so, kamar yadda Allah yake son ya tafi da wannan ni'ima da Allah ya bashi. Ni'ima ce ta lafiya, ni'ima ce ta dukiya, ni'ima ce ta mulki, ni'ima ce ta jagoranci, ni'ima ce daga cikin kowace ni'imomi daga cikin ni'imomin da Allah yakan yi wa wato bayinsa a wannan gida na duniya. Tana buƙatar haƙuri, tana buƙatar juriya, tana buƙatar aiwatar da wannan ni'ima a bisa tsari da tafarki wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yadda da shi. Abu na ɗaya. Abu na biyu, musiba ko bala'i ko abin da yake na rashin jin daɗi da zai kewaye bawa na tashin hankali ko na musiba ko na firgici ko na tsorata ko na asarar dukiya ko rai ko abin da ya shafi makamantan irin wannan. Shi ma a nan Ana buƙatar bawa ya jure, ya yi haƙuri don ya samu ladan Allah akan abin da Allah ya masa jarrabawa a kansa na wannan ni'ima ko wannan uquba ko musiba ko bala'in da Allah ya ƙaddara masa. Ashe har kullum bawa ana buƙatar ya zama ya killace kansa, ya tsayar da kansa a bisa ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, a bisa kiyaye yin ɗa'a da biyayya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala ko da yaushe, ya kula da halin da yake a ciki na ni'ima ko wadata ko kishiyarta, domin ya haɗa da juriya da haƙuri akan matsayin da ya samu kansa na godiya ga Ubangiji, ya gode, na juriya ya jure, ya mai da al'amari ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya kiyaye wannan, ya san wannan, ya yi ikhlasi akan wannan, ya tabbata akan wannan, ya sami ilimin wannan da fahimtar wannan, ba don komai ba domin ya samu abubuwa kamar haka: ya samu alkaffu anil ma'asi, ya kame gabarin saɓon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kaffun nafsi anil ma'asi, ya kame ransa da zuciyarsa gabarin saɓa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya tabbata kuma yayin da duk wani abin sha'awar zuciya ko son rai ya bijiro masa, amma akwai saɓa wa Allah a ciki, ba zai bi son zuciyarsa ko son ransa ba ko sha'awar kansa a cikin wannan. Sannan ya yadda da abin da Allah ya ƙaddara masa ba tare da ya yi kuka ba ko ya yi ƙorafi ko ya yi maganganun da zai sa ya rasa lada kuma ya fada cikin fushin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yin irin wannan juriya da haƙuri a wannan mataki wajibi ne wato akan kowa da kowa. Yin wannan wajibi ne, ya zo a cikin littafin Allah Maɗaukakin Sarki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'i na al'umma. Haka ɗabi'a da hankali da ilimi wato da tunani na ɗan adam, kyakkyawan tunani, ya san wannan, ya gamsu da wannan, yana wato aiwatar da wannan wato a rayuwarsa. Don haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki yake cewa: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin wannan aya ta 155 a cikin sura ta biyu wato Baƙara, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana labarta mana cewa shi ne yake jarrabar bayinsa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: wala nabluwannakum, lalle za mu jarrabe ku, za mu jarrabe ku da abin da yake na farin ciki da jin daɗi, ko da abin da yake na tsoro da firgici, ko tashin hankali, ko rashin lafiya, ko rasa dukiya, ko masoyi, ko ‘ya'ya, ko wani abu makamancin wannan. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce za mu jarrabe ku bi shay'in min al-khawf, da wani abu na tsoro. Mun gode wa Allah, in ji wani malami da ya ce Ubangiji bai jarrabe mu da tsoro gaba ɗaya ba, sai wani ɓangare, wani sashi na tsoro, ba gabaki ɗayansa ba. Ubangiji yakan jarrabu bayansa wani lokaci da abin da yake wato na rashin jin daɗi, ya ƙaddara wa bayinsa na larura, na rashin dukiyar da take hannunsu, su zo su rasa sakamakon wani dalili, ko gobara, ko ɓarayi, ko wata ja'iba da Allah ya kawo haka, ko kuma mutuwar dangi ko masoya ko 'yan uwa ko makamantan irin wannan, ko 'ya'ya, ko kuma shekaru wato na fari, ainihin shekara ta zo ainihin wato da fari, ya zamanto a rasa ruwa, ko a yi ruwan kaɗan, ko kuma a yi ruwan mai yawa Amma ya zamanto ƙasa bata ba da alkhairin da ya kamata a samu yadda ya kamata a samu na daga amfanin gona ba. Duk wannan jarrabawa Ubangiji yakan jarrabu bayansa ta waɗannan hanyoyi daban-daban. Ya zamanto ƙasa bata bayar da alkhairin da ake so ba, ma'ana na amfanin gona, na yabanyar wato kayan abinci ko kayan marmari ko makamantansu, ko kuma ta bayar da yabanya gona ɗin ya zamanto an yi ruwa, an samu alkhairi, an samu amfani, amma kafin a kai a girba wato wannan amfani, sai wata fara ko wasu ƙwari ko tsuntsaye sai su zo su cinye wannan amfani, su bar waɗannan gonaki, a wayi gari sun zama kango sai wato karan wato wannan shuka. Duk wannan jarraba ce Ubangiji yakan jarrabu bayinsa da irin waɗannan abubuwa. Wanda ya haƙuri, ya jure, ya mai da al'amari ga Allah, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wato sai Ubangiji ya ba shi lada, ya ba shi sakamako, ya rubuta masa ladan wato asarar da ya yi, sannan kuma ya mayan masa da mafi alkhairinta ko da makamancinta idan ya ga dama subhanahu wa ta'ala, kuma ya ba shi ladan wannan juriya da ya yi. Wanda ya eba ƙauna, ya yi maganganu na wato marasa daɗi tsakaninsa da Ubangiji, ya munanta zato ga Allah, domin akwai wanda idan bala'i ko musiba ta same shi zai tsalle ya faɗi, ya yaga riga, sai ce ya mutu, ya lalace, ya shiga uku ko ta shiga uku, ina za ta sa kanta ko ina zai sa, ya yi maganganu, yanzu Allah ni za ka yi haka, kaza kaza, kamar yana magana da wani sa'ansa. Kaga wannan bai yarda da abin da Allah ya kaddara masa ba, bai kuma yadda ba, yana kuma maganganun da za su ja masa fushin Ubangiji. Ubangiji ya fushi da shi, ga musibar ta sauka, ba gyaruwa lamarin zai yi ba, ga a maimakin ya bi Ubangiji ya sallama ga ƙaddarar Allah, ya san shi bawa ne, abin da Allah ya nufa da shi haka yake kasancewa, sai yi maganganu marasa daɗi, maganganun da za su ja masa fushin Ubangiji, maganganun da zai za su ja masa wato uquba, ya eba ƙauna, ya ce shi ya mutu, ya lalace, shi kenan, shi daga wannan ma ya faɗa, kaza kaza kaza. Shi yasa ƙarshen wannan aya Ubangiji ya ce wa bashir sabirina, wa bashir sabirina, ka yi albishir. Allah ya ce da manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa bashir sabirin, ka yi albishir ga wanda idan musiba ko abin rashin jin daɗi ya sauka gare su, ainihin wato suka mai da lamari ga Ubangiji kuma suka yi haƙuri, ba su yi wata mummunar magana ba. Allamatu Sa'idi rahimahullahu ta'ala ya ce falizalika qala ta'ala wa bashir sabirin, ay bashirhum bi annahum yufuna ujurahum bighairi hisabin. Cewa ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi albishir ga asabirina, masu juriya, masu haƙuri, masu mai da lamari ga Allah yayin da musiba ta same su, ka yi musu albishir da cewa za su samu cikakken lada da sakamako wajen Ubangijinsu bi ghairi hisabin, ba tare da awo ko sikeli ba. Ma'ana wato wanda aka yi wannan albishir ɗin, ko wanda Allah ya ce manzan Allah ya musu albishir a cikin wannan aya a cikin Alƙur'ani, su ne wanda suka jure, suka yi haƙuri, ba su ce sun mutu, sun lalace ba, sun shiga uku, Allah me yasa kai min haka, kaza kaza, ba su yi munanan maganganu ba, a suka mai da lamarinsu ga Allah. Su ne Allah ya musu wannan albishir, albishir wato mai girma. Su ne Ubangiji ya musu albishir mai girma da kuma samun babbar kyauta. Sai Allah ya sifanta su da wata sifa, ya ce alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su waɗannan asabirin ɗin wanda Allah ya ce a yi musu albishir, sai Allah ya fito da siffarsu, ya sifanta su, ya ce alladhina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda idan musiba, abin ƙi, abin tashin hankali, abin rashin jin daɗi Na wanda ya shafi dukiya ko ya shafi lafiya gangar jiki ko ya shafi masoya ko ya shafi 'ya'ya ko ya shafi wani abin ƙauna wanda yake musiba ce, rashin jin daɗi ne, amma suka yi haƙuri. Shi ne Allah ce wanda idan musiba ta same su, abin da suke cewa musiban nan ita ce, malamai suka ce abin da zuciya za ta ji ba daɗi ko kuma gangar jiki da zuciya su ji ba daɗi. Akwai musibar da ta zo zuciya take duka, gangar jikin da lafiya amma dai ba daɗi, ko wadda za ta taɓa lafiyar gangar jikin ta haɗa kuma da rashin jin daɗin zuciya ɗin. To wanda idan wannan musiba wadda ta haɗa gangar jiki ko gangar jiki da zuciya ga baki ɗaya ko zuciya, suka yi haƙuri, suka jure, suka mai da al'amari ga Allah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, suka ce inna lillahi, mu kaɗai na Allah ne, bayin Allah ne, mamlukuna lillahi, mu bayi ne na Allah, Allah ne ya halicce mu, Allah ne ya samar da mu, min al'adami ila wujud, daga babu ya samar da mu, ya yi mu, ya halitta mu, shine mai dabbara al'amuranmu, mai juya wato rayuwanmu, mai juya lamarinmu a duk kowane hali, a kowane yanayi. Ainihin wato Ubangiji ya ga dama zai jarrabe mu da abin da ya ga dama. Mu ƙarƙashin wato mudabbaruna ne tahta tasrifi, muna ainihin wato ƙarƙashin wato sarrafawar Ubangiji sai yadda ya yi da mu. Falaisa lana min anfusina wa amwalina shay, ba mu da wani abu, mallakar wani abu cikin karan kanmu ko dukiyoyinmu. Idan Ubangiji ya jarrabe mu da wani abu a cikin karan kanmu na rashin jin daɗi ko dukiya, to wannan tasarrufi ne na arhamur rahimi, tasarrufi ne na Ubangiji mai rahama daga bayinsa da dukiyoyinsu da abin da ya ba su, fala i'tirada alaihi. Don haka babu itiradi, babu musu, babu cewa dan me Ubangiji kai kaza. Suka sallama. Su ne al'allama Sheikh Jabir Aljazairi yake faɗa a cikin tafsirinsa Aisarut Tafasir li Kalamil Ali Kabir, yake cewa halus sabirina wa hiya annahum idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi falahu an yusibana bima sha'a li'annana mulka. Cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine sifar halus sabirin, halin masu haƙuri, masu juriya, su ce inna lillahi, mu na Allah ne, Allah yana iya mana abin da ya ga dama, ya shafe mu da abin da ya nufa, ya ga dama, ya kaddara mana, mu bayinsa ne, ƙarƙashin mulkinsa muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma gare shi za mu koma. Don haka fa babu wata damuwa, babu wani ainihin wato firgici da yin maganganu marasa daɗi. Don haka mun sallama ga hukuncin Ubangiji, mun yadda ga ƙaddarar Ubangiji da abin da ya ƙaddara mana subhanahu wa ta'ala. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala a aya ta gaba ta 157, Ubangiji ya ba da labarin mubashiran ula'ika sabirin bi maghfirati dhunubihim wa bi rahmatin min rabbihim wa innahum humul muhtaduna ila sa'adatihim wa kamalihim. Faqala ta'ala ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba da labari yana mai albishir ga waɗancan asabirin, masu haƙuri, masu juriya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi musu albishir. Cikin albishir ɗin da ya yi musu, ya ce su ne waɗanda za su samu rahma. Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, suna da ainihin wato tsira da aminci daga Ubangijinsu da rahama da samun ɗimbin gafara da yafiya daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala ta kurakuransu manya da ƙanana, da dacewa da gamdakatar zuwa samun sa'ada, sa'ada ta gidan duniya da lahira, da samun kamala na gidan duniya da lahira. Ubangiji subhanahu wa ta'ala Ya ce wa ula'ika humul muhtaduna, waɗannan su ne shiryayyu. Wannan yana nuna falala ta juriya, falala ta haƙuri da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa, wanda ayoyi da dama sun yi magana wanda suka shafi falalar wato asabr, falalar wato haƙuri da juriya da mai da al'amari zuwa ga Allah. Haka idan muka tafi cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya zo daga Abi Yahya, an Abi Yahya Suhaib bin Sinan radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajaban li amril mu'min inna amruhu kulluhu khairun وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته دراء صبر فكان خيرا له. رواه مسلم. وانا حديثي نا أبو يحيى صهيب بن سنان رضي الله عنه ينا تشيوا manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ajaban li amril mu'min, akwai abin al'ajabi, akwai abin mamaki, abin al'ajabi da jawo hankali cikin lamarin mumini, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce inna amrahu kullahu khairun, al'amarin mumini a gare shi ga baki ɗaya alkhairi ne, duk gaba ɗaya abin da ya zo wa ya ƙaddara ya samu mumini alkhairi ne ko sharri ne, ni'ima ce ko ni'ima ce, bala'i ne ko musiba ce ko kuma yalwa ce, ainihin wato alkhairi ne. Sai manzan Allah ya ce walaisa zalika li ahadin illa lil mu'min, ba wanda ya samu wannan irin wannan falala, irin wannan garaɓasa, irin wannan alfarma, irin wannan juriya, irin wannan alkhairi da baki mai tsarki bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa sai kaɗai mumini, shi kaɗai ya samu gamdakatar cikin wannan, kafiri bai samu ba kenan. Sai mumini mai ingantaccen imani ya ce in asabatu sarra shakara fakana khairan lahu, idan abin farin ciki, abin jin daɗi, abin ni'ima, abin kwanciyar hankali, abin daɗaɗawa, abin da zai sa ɗan adam ya ji daɗi, ya yi nishaɗi, ya ji zuciyarsa ta yi fari, ta haske, ya samu mumini, shakara sai ya gode wa Allah, baya alfahari, baya cika baki, baya ƙafafa, baya girman kai, baya jiji da kai, baya cewa mu ne, ai dan mun isa, ai dan na isa, ai dan ni wane ne ko ni wance ne, ya canza taku, ya canza tafiya, yana tafiya kamar zai huda ƙasa, yana girman kai, yana ƙafafa, yana hura hanci. Mumini baya haka. Idan ni'ima ta same shi shakara sai ya gode wa Allah, ya ce alhamdulillahi, wannan ni'ima daga Allah take, Allah ne ya ba mu ita, Allah ne ya kawo mana ita, Allah ya wanzar da ita, ya wanzar mana da ita, ya ba mu iko da damar da za mu ci gaba da yin wato abin da ya dace. Sai haka fakana khairan lahu, sai wannan ya zame masa alkhairi. Ga ni'ima Allah ya bashi, ga garaɓasa ya samu, ga lada kuma Allah ya rubuta masa. Wa in asabathu darra, haka idan abin ƙi ya same shi a gangar jikinsa ko a lafiyarsa ko a 'ya'yansa ko a masoyansa ko a dukiyarsa, abin damuwa ya same shi, abin da yake sabara sai ya haƙuri, sai mai da al'amari ga Allah, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fakana khairan lahu, sai wannan ya zame masa alkhairi, sai Allah ya rubuta masa lada, ya bashi falala. Wato dan musibar, malamai suka ce kamar yadda za mu ji cewa mutum baya samun lada cikin musibar da ta same shi dan ba shi ya yi ta ba, ba aikinsa ba ne.
Amma mutum yana samun lada cikin wato haƙurin da ya yi, haƙurin shi ne aikinsa. Ashe ba wai da musiba ta zo sai lada ya zo ba. Idan musiba ta zo, sai wanda musibar ta kasance gare shi sai ya haɗa da haƙuri, sai lada ya samu, don haƙurin shi ne aikinsa. Musibar ba aikinsa ba ce, ƙaddara ce daga Ubangiji, ba ita ke ba da lada ba. Juriyar da aka yi a ciki da mai da lamari ga Allah, ba a yi tsalle aka faɗi, aka yi mirgina, aka yi maganganu marasa daɗi ga mahalicci ba, to su shi yake sa sai a samu lada. Don haka fiƙihin wani hadisi, 'yan uwa al'ummar musulmi masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci a wannan tasha mai albarka, fiƙihin wannan hadisi yana nuna mana rayuwar mumini alkhairi ce gaba ɗaya a wajensa, kuma yana da lada a wajen Allah cikin duk abin da ya bayyana gare shi, na alkhairi ne ko kuma na sharri. Yana da lada, yana da sakamako wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sakamakon abinda wato ya samu ko sakamakon abinda Allah ya ƙaddara masa. Har yau fiƙihin wannan hadisi yana nuna mana mumini wanda imaninsa ya cika shine wanda ya sami ikhlasi a yaƙininsa, ya samu zahir, ya samu yaƙini, ya samu tabbas a zuciyarsa, ya zama yana gode wa Allah fi sarra wa yasbiru ala darra, yana gode wa Allah yayin da ni'ima da falala ta zo, baya alfahari, baya cika baki. Haka yayin kuma da ainihin kunci ko bala'i ko musiba ta zo, ita ma baya wato faɗuwa ya maganganu marasa daɗi, yana mai da al'amura ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala a halin yalwa ko wadata, a halin kunci ko tsanani, a halin daɗi ko rashin jin daɗi, duk ko da yaushe yana samun lada wajen Allah. Sannan wani hadisi ya nuna mana kafiri duk sanda musiba ta same shi zai damu, ya shiga kunci, ya yi maganganu marasa daɗi, ya ce a duba wannan bala'i, wannan jirgi ya aka ya faɗi, me ya kayar da shi, laifin pilot ne, laifin kamfani ne, laifin kusa kaza ne, shi babu maganar kaddara a tare da shi. A shiga ya faɗa, ya dinga maganganu, ya ɗora wancan laifi, ya ɗora wancan laifi, ya ɗora waɗancan laifi, ya yi maganganu, ya faɗi maganganu marasa daɗi hatta tsakaninsa da mahaliccinsa, tunda bai san shi ba, ya yi maganganu waɗanda suke munana wanda za su jawo masa wato ga faɗa cikin musiba, ga kuma ƙarin zunubi na maganganun da ya marasa daɗi, don bai yadda da abin da Allah ya ƙaddara ba. Wannan ɗabi'a ce ta kafiri, hali ne na kafiri, bai kamata a samu musulmi mumini da irin wannan ba. Manzan Allah ya nuna zuciyar mumini ba haka take ba cikin wannan wato a hadisi da muke karantawa, cewa rashin haƙuri ashe ɗabi'a ce ta wanda bai yadda da abin da Allah ya ƙaddara ba, cewa akwai lada a kowane hali, halin ni'ima da yalwa da wadata, a gode wa Allah, a sarrafa ni'iman nan kamar yadda Allah ya ce, ba wai kamar yadda Bahaushe yake ɗauka, an ce wane ka gode wa Allah, sai ya ce alhamdulillahi, wai ya gode wa Allah ko ya gama godiya ga Allah. Wannan wani sashi ne na godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ba shi ne cikakken godiya ga Allah ba. Kalmar alhamdulillahi wani yanki ne na godiya, sai aikin gabbai kuma ya nuna me kai da wannan ni'ima da Allah ya baka, da ka ce alhamdulillahi ka gode, ya ka tafi da ita, ya ka sarrafar da ita, me kai da ita, amfani kai. Allah ya baka kuɗi, da baka da shi, yanzu ka samu, ka cika aljihu, ka cika gidanka, ka cika akawun ɗinka, ka cika kasuwarka, ka cika kaza kaza, shiga za a yi kuma a yi ta aikin asha, a yi ta masha'a, a yi ta tambele, a yi ta saɓan Ubangiji, baka gode wa Allah ba a nan. Ko ka ce alhamdulillahi, ko ka yi da'awar musulunci ka ce alhamdulillahi, alhamdulillahi tafi da dukiyar nan kamar yadda Allah ya ce, fadda zakata, i sadaka, i alkhairi, i kyauta, i duk abin da ba zai ja maka fushin Ubangiji ba. Ba a hana ka ci ka sha ka wadata, ka yi kyakkyawan gida, kyakkyawar mota, duk waɗannan abubuwan ba a hana ka ba.
Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Amma ka nemi cikin abin da Allah ya baka, ka nemi gidan lahira da shi ka gina. Kuma akwai wani gida nan, gidan da kake ba tabbas ba ne, ba za ka rayu har abada ba, ba za ka rayu shekara malala gashin tinkiya ba, ba za ka yi wato shekarun da ka ga dama ba. Yadda ka zo duniya a wata rana, a wani lokaci, a wata awa, haka a wata rana, a wani lokaci, a wata awa, kuma wannan kwana naka zai ƙare. Za ka tafi gidan dindindin, gidan har abada, shine wato gidan lahira. Da ka mutu aka sa kabari, alkiyama ta tashi, aka hisabi, gidan biyu ne, na aljanna ko kuma gidan azaba. To kada ka yi amfanin da wannan abin da Allah ya baka, na mulki ne ko na ilimi ne ko na dukiya ce ko na faɗa a jini ko na kaza kaza, kada ka sarrafa shi cikin abin da ya shafi wato saɓan Allah. Sai ka gina wa kanka mummunan gida da mummunan tanadi, wanda in kai haka ka saba wa Ubangiji. Kuma ba ɗabi'a ba ce, ba hali ne na muminai ba. Ahlul imani su ne suke cikin lada da falala da alkhairi a kowane hali. Yan uwa al'ummar musulmi, wannan hadisi abin da ya karantar da mu kenan, nuna ɗabi'a da hali na mumini kamar yadda ayoyin Alkur'ani suka gabata. A nan wannan darasi namu zai tsaya. هذا ما عندي وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا، ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا.